I just wanna know.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Za ku ga na sake dawowa. Na kawo mana labari ne da ɗumi-ɗuminsa. A yanzu haka Barcelona ta riga da ta yarje ma Chelsea ta ɗauki ɗan wasa Pierre Aubameyang akan kuɗi kimanin 14 million euros, da Hausa euro miliyan 14, inda Chelsea ta ce za ta haɗa da Marco Alonso a cikin cinikin. Tuni Barcelona ta amshi wannan tayi ta Chelsea. A yanzu haka Aubameyang yana kan hanyarsa zuwa Ingila domin kammala gwajin lafiyansa, inda shi ko Marco Alonso a yanzu haka ma yana ƙasar ta Spain domin shi ma ya kammala gwajin lafiyansa ya rantama hannu a cikin takardar da Barcelona ta bashi domin ɗaukansa. Daga jiya zuwa yau, Barcelona ta yi yunƙurin tashin ɗan wasa Jordi Alba, inda take so ta tura shi loan zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milan. Amma zuwa yanzu dai mun samu labarin cewa da yiwuwar Barcelona za ta bar wannan ɗan wasa a ƙungiyar saboda ya ƙi amincewa ya tashi daga ƙungiyar. Bayan Marco Alonso, Barcelona ta yi signing ɗin namba biyu, inda ta ɗauko ɗan wasan Arsenal Hector Bellerin, wanda zai maye gurbin Sergino Dest. President ɗin Barcelona ya bayyana ma fans cewa akwai babban signing guda ɗaya da ya rage zai yi kafin a rufe transfer market, amma ba Bernardo Silva ba ne, duba da a baya ba mu da wani babban ɗan wasa da ya rage a kawo mana ƙungiyar wanda ake ta zancensa illa Bernardo Silva. To ya ce ba shi ba ne ba. Ya ce a saurare shi daga nan zuwa lokacin da za a rufe transfer market, za a ga wanda yake ƙoƙarin kawowa ƙungiyar. A masana ta ƙasar Spain sun ce suna tunanin cewa a cikin wannan mutum uku da zan lissafa yake so ya ɗauki guda ɗaya ya kawo: Ilkay Gundogan ko Marco Verratti ko kuma Ruben Neves. Daga cikin waɗannan 'yan wasa guda uku da na lissafa, wanne kuke so ku gani a ƙungiyar tamu ta Barcelona? Kowa ya je comment section ɗinmu domin faɗa mana ra'ayinsa.
If this is what you want.